Bismillahirrahmanirrahim. Gamo, kashi na 17. Da sauri ta wuce ta buɗe ƙofarta ta shige, sannan ta rufo ƙofar da tare da dafa ƙirjinta da ke ƙoƙarin fitowa ya faɗo har zuciyarta. Da kamar hakan da ake mata zalunci ne da cin fuska. Ranar girkin ta bai gama fita ba, yanzu ake azahar. Me yasa rayuwar Hakim ba shi da adalci ne? Anya za ta iya daurewa kuwa? Anya za ta lamunci wannan cin kashin daga wurin Hakim da wannan matar tasa? Dafa kanta ta yi tare da zaunawa a bakin gado bayan ta ajiye kula da jug ɗin da ta zubo juice a cikinsu. Sallamar da ta ji ne ya sanya ta ɗagowa. Hudi ce har ƙuryar ɗakinta, ita kuma da wacce ta zo. Da murmushi ta tarbe ta, suka gaisa, sannan ita ma ta zauna a kan gadon suka fuskanci juna. Dama zuwa na in baki haƙuri akan abin da ake miki cikin gidan nan. Na sani kina da haƙuri, ki sani ni ma haka ake min. Daidai na fi ki wayo ne da shekaru. Ki yi ta haƙuri, wata rana sai labari. Yanayin zubinta Nihal ta gama ƙarewa kallo, sannan tana murmushi ta ce, "Ayya, babu komai, ai ni da Hakim aurenmu ma ƙiyayya ce tsagwaronta. Bana mafarkin samun farin ciki daga wurin Hakim ko kaɗan. Ni dai zan masa duk abin da yake haƙƙina daga wurina, sai kuma yanda ya zaɓa don kanshi." Hannunta Hudi ta kamo. "Kin yi tunani mai kyau ta wajena, ki yi ta haƙuri. Dama wallahi ina so ne ki raka ni wurin mominki, yanzu daga Bila nake. Na same ta a can tana ta mita ba mu je mata ba, don Allah yaushe za mu je?" Murmushi Nihal ta yi, "Momi ba dai rigima ba. Ki bari gobe mu je ko idan kin fita a girki ko? Goben dai za mu je, me a kula haka? Abinci fa?" Da na girka wa ya Sadauki sai na ɗebo nawa. Langwaɓa kai ta yi cikin irin wasa sannan ta ce, "Sis, please in ɗan ci mana, yunwa nake ji a Bila, kunya ta hana ni sukuni." Miƙewa ta yi, "Mu je dining mu ci da yawa ai." Ita ta ɗauki kulan, Hudi ta ɗauko juice ɗin. A tare suka zauna suka ci sosai. Hudi sai santi take yi tana cewa ba za ta sarara ba sai Nihal ta koya mata girki, don ita ba wai iyawa ta yi ba. Nihal tana kwance wuraren ƙarfe 8 na daren ranar sai Hakim ta gani ya a kanta. A hankali ta yunƙura ta tashi zaune suka kalli juna. "Barka da warhaka, ya Hakim." Yana basarwa ya ce, "Barka dai." Bai kuma magana ba, bai kuma zauna ba sanda ya ce, "Akwai abin da kike buƙata ne?" Hannunsa ya kai, "Akwai abin da kake buƙata ne?" Hannunsa ya kai ya sosa ƙeyarsa. "Baƙi zan yi gobe by 12 na safe. I want to make lunch for us, so gobe 12 ne. Sannan za su dawo dinner, nan ma a musu girki. Take care of my part ya rinƙa yin wannan ƙamshin da yake ranar da kike girki. Kwana 2 za su yi a nan, so gobe da safe ma za ki musu breakfast." Murmushi ta ɗan yi. "Ya Sadauki, aikin zai min yawa, ga kuma ba kwana na ba ne ba. Kyau a yi aikin daga ɓangaren wacce take da girki ai." Wani mugun kallo ya watso mata. "Mata na ba 'yan wahala ba ne ba. Ba su zo nan don su yi bauta ba. So count them out of this rubbish, kuma ki tabbatar kin yi duk abin da na ce. Wallahi kika bani kunya sai na miki wulaƙanci." Murmushin ko yanzu ko kuma yi, amma bata ce masa komai ba har ya juya ya fita. Wayarta ta zara ta kira Anty Bili tana kuka. Bata ɗaga ba, dole ta haƙura. Bata fi minti 1 da kiranta ba sai ga ta ta biyo miss call ɗin. Da sauri ta ɗaga suka gaisa sannan ta ce, "Anty, don Allah ki yi haƙuri na dame ki ko?" Murmushi ta sakar mata sannan ta ce, "La, ba komai. Call me whenever you need my help, Nihal." "Me ke faruwa kuma yanzu?" Kwashe duk abin da ya faru ta gaya mata, ita ko murmushi ta yi. "Nihal, ki natsu ki saurare ni, za ki fahimci inda na dosa. Da farko dai kin ga ba ke kaɗai ba ce ba, amma ya zaɓe ki ya sa ki girki. Kin san dalili?" A hankali tamkar gabanta ta girgiza mata kai, ita ko ta fahimci shirin ya sa ta ci gaba. "Dan ya yi imani duk cikinsu ke kaɗai za ki iya fitar da shi kunya. Ya ce ki saka turaren da ke sanyaya masa falonsa. Wannan kaɗai ya isa ki gano cewar Daidai da ƙamshin da ke fitowa daga jikinki ko ta wurinki burge shi yake. Me yasa bai ce ki yi girkin ba su su gyara wurin? Dan yana da haƙiƙanin duk abubuwan nan sai ke kaɗai za ki iya masa su ya ji daɗi a ransa. Ki sani abin da kika gani tsakaninsa da Kalisa kisan mata ne, ita ce ta dulmiyar da shi saboda ta tabbatar cewar za ki fito. Maganar Hudi kuwa akwai abin da take nema a gurinki, dole akwai abin da take kawo ta abin domin ta samu wani domin ta sani ba shine alkhairi ne ko akasin, don haka za mu kyautata zato akan cewar alkhairi ne. Amma fa ki yi taka tsantsan da ita Nihal. Hakim yana son ki amma ba za ki fahimci a yanzu ba sai nan gaba kaɗan. Lokacin da kuke rayuwar za a muku auren tilas kuka tsani juna ya wuce tun a jejin nan. Za ki iya tuna labarin da kika bani akan yanda ya yaƙi zaki a cikin cage? Duk wannan yaƙin da kika ga yana yi, yana yin shi ne don ƙaunarki. Ba zai lamunci wani abin cutarwa ya same ki yana kallo ba. Aikin yana wurinki yanzu, hanya ɗaya ce kuwa a gare ki, ita ce ya tara da ke. Daga ranar zai bambance tsakanin aya da tsakuwa kuwa. Wannan aikin yana hannunki don shi bai saba kai kansa a gun mace ba, matansa su ne suke bibiyarsa, mu kuma janyo shi za mu yi ya dawo hannunmu, ya kawo kanshi da kanshi. Ki tashi tsaye gobe ki yi girki na fitar kunya, ki sanyaya ɗakunan da wuraren da ƙamshi mai saka ɗingishi, kin ji ko? Jinjina kanta ta yi, na gode sosai anty, zan yi duk abin da kika ce kuma na yarda Hakim yana so na, ni ma kuma na yarda ina son nasa. Jinjina kai ta yi, madalla, amma na ce wai kin sha abubuwan kafin tariyarki kuwa? Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce, anty ba daɗi kayan wallahi, ni zubarwa na dinga yi da aka bani. Cikin faɗa ta ce, you are za ki ci duka Nihal, yanzu gobe ki yi ƙoƙarin haɗa kaza 'yar ficika, ga abubuwan da za ki nema nan zan miki message, ki tabbatar kin cinye ta tatas. Wannan karan har ƙasusuwan ki haɗe su tatas, kin ji ni? Tana yamutsa fuska ta ce, anty gobe zan yi aiki, jibi na yi. To Allah ya kai mu, kar kuma ki manta. Nan suka yi sallama sai ga saƙon message ya shigo. Kaza Bahaushiya wacce bata taɓa yin ƙwai ba. A ƙwamishe kayan cikinta amma kar a yayyanka cikinta. Gyaran ɗan ƙwamusa, soyayyen riɗi, man olive oil, garin bagaruwa kaɗan, sai ki fara saka man olive kaɗan ki zuba ruwa a kai, sai ki saka riɗi da garikan nan sai sun tafasa sai ki saka kazan nan ki ƙara ruwa ki rage wuta ki rufe ta da leda sannan rufe da murfi suracin ya dafa ta sai ta dahu, sannan ki ajiye ki tsuma a wannan ruwan na wuni sai ki tabbatar kin cinye ta. Note: banda saka magi, ba a saka magi sai gishiri kaɗan idan kina so. Murmushi Nihal ta yi, wannan kayayyakin duk ina za ta gansu oho. Da sassafe ta tashi ta faɗa kicin amma a part ɗinta. Hudi ma ta zo take gaya mata baƙin da zai yi, shine ta ce ai ya gaya mata, shine ta zo ta taya ta aiki ma. Haka suka haɗu suka yi lunch gaba ɗaya. Hudi sai ɗaukar darasin girki take dan ba abin da ta iya. Ta kuma fahimta gaba ɗaya Hakim yana yabawa ƙoƙarin Nihal a dai gefen girki ko da wani lokaci. Ita ma tana so ta burge Hakim. Ita tana ƙaunarsa fiye da tunanin mai tunani. Za ta iya sadaukar da farin cikinta in dai za su rayu a tare. Sun ɗau sanda baƙin suka iso, ita da Hudi kowacce ta ja ta yi wurinta ta shirya. Kamar haɗin baki dukkansu riga da skirt suka saka na lace, sai dai lace ɗin ba iri ɗaya ba ne. Sun caɓo ado daidai misali, sai dai dama ita Nihal make-up tana son shi amma ba ta yi, heavy make-up ce. Hudi kuwa tamkar za ta je gidan biki. Tare suka soma shirin serving nasu, inda rabi daga cikin abokan Hakim idonsu yana kan Nihal da ta tafi da imaninsu a kan sanyinta da ƙamshin jikinta, ga kuma uwa uba kyau da diri ɗan asali. Har suka kammala serving nasu, Hakim banda harara babu abin da yake zabgawa Nihal, ita kuwa bata ko damu da hararar da yake ta faman aika mata ba.
Har abokanan suka gama lunch ɗinsu, sannan suka shirya barin gidan, sai da ya kira su ya dawo sannan ya a fusace ya nufi part ɗin Nihal ta ɓangarenta. A falo ya tadda ta da haɗamanta tana cin abinci, ya fisgo hannunta, da mamaki take bin sa har suka isa bedroom da yake kusa ya tura ta, sai da ta faɗa kan gadon. Wane sabon iskanci ne wannan? Meye na zuwa a wurin da maza suke da wannan shigar? Kina da hankali kuwa? Kin ji ƙamshin da ke tashi a jikinki? Tashi tsaye kai. Turaren da na saka har ya kai na Hudaisa ƙarfi? Ko kuma suturan da ke jikina ba su fi nata wahala ba? Baka ga haka ba? Ni fa na saka mayafi amma ita bata saka ba. Na yi imani baka isa ka je mata da wannan faɗan ba, dan ni ka raina. Wani marin ya kai mata ras. Rashin kunyar zaki min? Ina magana kina mayar min? Ƙarti sun saka ki a gaba suna ta kallo kina wani kwarkwasa sai ka ce ba matar aure ba. Dafa kuncin tai sai hawaye masu zafi suka zubo mata. A kan gwiwoyinta ta zube a gun ta durƙushe sai kuka mai tsuma zuciya. Bata ce masa komai ba, fin minti 5 tana kuka sai kuma ya kasa tafiya yayi tsaye yana kallon ta. Tun daga cikin zuciyarta take jin zafin abin da Hakim yake yi mata. Tun farkon ƙiyayyar da take nuna mata ya sanya ta ƙara tsanarsa, tsana mafi muni. Wannan dalilin ya sanya tun da zuciyarta ta soma aminta da shi take gargaɗin zuciyarta akan ta kiyaye shiga sharo da shanu. Sai gashi bata tsira ba, gaba ɗaya rufe sati idan tayi kenan a gidansa amma mari lafiyayye har ƙwaya biyu. Hannunsa da ya sauka akan kafaɗarta ya katse mata tunaninta. A hankali ya ɗaga ta tsaye, bata yi musu ba har sanda ya sauke ta akan ƙirjinsa. Rumtse idanuwansa yayi, kukan da take yana taɓa masa zuciya. A hankali ya soma bubbuga bayanta yana jijjiga kafaɗanta. Bai san sanda harshen da leɓɓansa suka rinjayi tunaninsa ba, sai ji yayi yana furta mata kalmomi, "I'm sorry, please my dear. Ba zan ƙara dukan ki ba. Kawai da na ga waɗancan suna kallon ki sai na ji ba daɗi. Hankalina baya jikina. Ba da son raina na dake ki ba, don Allah ki yi haƙuri." Kukanta ta ƙara wa sauti, nan ya ƙara manne ta da jikinsa. "Idan kina kukan nan rikita min lissafi kike yi. Allah ya sani ba na son kukanki. Hankalina tashi yake yi, ki yi haƙuri kin ji?" Sassauta kukan tai don har ga Allah kalamansa sun yi tasiri a kanta. A nan ya bar ta a ƙirjinsa ita ko ta lafe don ita kanta tana jin wani yanayi mai daɗi a hakan da suke. Kusan lokaci mai tsayi sannan ya ja ta zuwa bakin gado kawai ya ajiye ta ya juya. Mota ya faɗa ya shiga ya zauna ya dafa kanshi. Me ya kai shi gaya wa Nihal irin waɗannan kalaman? Yanzu za ta fara girman kai tana ɗauka da gaske yake? Amma me yasa baya so ya ga tana kuka? Me yasa kukanta yake motsa masa tunaninsa? Me yasa a rayuwa zai zamana shi gaba ɗaya al'amarin Nihal yake tunani safe da rana? Anya yarinyar nan bata yi wa zuciyarsa shigar sauri ba kuwa? Hannunsa ya sinsina tare da lumshe ido, gaba ɗaya ƙamshin jikinta yake yi, ƙamshin da idan zai shekara yana rayuwa a jikinta ba zai gundure sa ba. Ga dai gidajen matayensa a haɗe wuri guda, ƙofofi kawai ya raba, amma gaba ɗaya ƙamshin da gidan Nihal ke yi duniya ne. Tsaki ya ja sannan ya ja motar ya bar gidan. Amsa kiran Umminsa ya yi, inda take sai da ta shaida masa Abi ya ce a sanar mata lallai ya shirya zuwa Germany shi da first wife ɗinsa. Zai yi tafiyar wata 4, saboda haka za ta je ta taya shi zama na wata 2. Idan ta dawo second wife nashi za ta bi bayan shi. Ita ma in ta dawo third wife za ta bi ta dawo a tare. Wannan labarin ya ɗaga masa hankali jin cewar nan da kwanaki 4 za a yi wannan tafiyar. Kallon Malam Kalisa ta yi sannan ta ce, "Malam, na tara da mijina jiya da dare, sannan ban yi tsarki ba har yanzu, shi ne na zo kamar yadda ka ce na zo ɗin." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Lokacin tsoma ya yi kenan, yanzu dai tashi mu shiga daga ciki." Ba musu ta miƙe ta bi bayan shi, Har suka isa cikin uwar ɗaki. Ta yi mamakin tsaruwa da haɗuwar ɗakin amma bata nuna ba. Kawar da kai Malam ya yi sannan ya ce, "Ki tuɓe uwarki, ki tuɓe haihuwar uwarki, zan miki wanka." Ɗagowa ta yi ta kalle sa sannan ta ce, "Tuɓewa fa ka ce Malam, a kan me?" Ɓata fuska ya yi, "Aikin nan idan ba kya so dubunki suna so Hajiya. Ba ki gan ni a talauci ba bare ki ce ni ba ƙazami ba ne ba. Ƙamshin ɗakin nan kaɗai ya isa ki gane cewar ina kula da jikina. To me zan yi a ƙasanki? Sannan in ciro da abin da haɗin a yi miki magani bayan an miki wanka, ta yaya kuma za ki nemi mayar da ni ɗan iska?" Shiru Kalisa ta yi tana tunani, sai kuma ta ce, "Amma Malam, daga yau ai shi kenan ko?" Gefenta ya kalla sannan ya ce, "Daga yau kuwa an yi an gama. Wannan aikin da ba ke bace ba ni da kike gani na nan abata inda take shiga sai ta hasko alkhairi a nan." Ba musu ta miƙe ta dawo ta cire zindir, shi ma Malam tuɓewa ya yi. Nan take abarsa ta bayyana, sai da ƙirjin Kalisa ya doka saboda bata taɓa ganin sanda mai girman ta Malam ba. Yanzu wannan abar zai ƙurma mata ya kashe ta fa. Shi da kanshi ya kula da yadda ta tsorata. Hannunta ya kamo yana wata dariyar shaƙiyanci, "Hajiya kenan. Ina ga mai gidan naki ba shi da kayan aiki irin wannan da zaran haka ki kwantar da hankalinki. Abin nan sau ɗaya jal za mu yi ni da ke, sannan kuma akwai na jin daɗi za mu yi ba za mu yi shi ne don aiki, don haka a hankali zan miki, bai fi an saka kin zare sau biyar ba sai a janyo ruwan da wuri yanda ba za ki ji rauni ba." Jikinta yana rawa ta gaɗa masa kanta suka wuce banɗakin. Wasu ruwa masu ƙamshi ya janyo sannan ya ɓulɓula su a cikin bahon da ke cike da ruwa. Nan take ƙamshi ya kuma tashi abin da nan da nan ya soma fisgar Kalisa. Ɗaga ta ya yi ya saka ta a ruwan sannan ya dinga wanka mata har kanta da shi, shi ma ya shiga ya dinga wanka jikinsa. Ya ɗauko wani kofi da ke gefe ya ce ta yi tsarki, abin da bata wanke ba a ciki ta yi tsarki ta karɓa. Ya wanke abarsa a ciki tas ya miƙa mata ya ce ta shanye. Ba don ta so ba ta shanye su tas. Ɗaki suka koma ya kwantar da ita a kan gado ya buɗe ƙafafuwanta ya leƙa farjinta, murmushi ya yi sannan ya ɗauko wani abu kamar mai mai ya shafa mata a wurin, ya sanya yatsa ya tura mata shi. Ita dai banda rawa ba abin da jikinta ke yi, har ƙasan zuciyarta tana jin cewar bata kyauta ba, abin da take ba daidai ba ne ba, amma ta kasa hana shi aikatawa. Wasu surutai ya dinga yi yana watsa mata yawunsa tamkar mai tofin addu'a. Daga nan ya sanya bakinsa yana lashe abin da ya shafa a farjinta. Wa'iyyazu billah. To masu sauraron mu, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu ne lafiya.